بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi, majalisin da muke karanto wasu abu, ko in ce muke ɗan bankaɗo wani kaɗan daga cikin fiƙihun Imam Malik da kuma ɗalibansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Idan mai sauraro yana biye da mu, lallai mun tsaya ne a ƙarshen babin abin da ake yafewa daga najasa, wato babu ma yu'fa anhu minan najasat. Mun yi bayanin sa. To yau kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi a cikin babu fara'idul wudu, wato farallan alula. Idan ba a manta ba, muna cikin littafin nan ne dai mai suna Al'iziyya na babban malami Nuruddin Abul Hasan Ali Al-Maliki Al-Manufi Al-Misri rahimahullah, wanda ya mutu a shekara ta 939. Malam ya ce: faslun, wato rabewa, fara'idul wudu'i sab'a, cewa farillan alola guda bakwai ne. In aka lura da kyau, daga cewa a babuka na baya ya yi bayani akan ruwa mai tsarki wanda za a kau da najasa da shi ko za a kau da hadafi da shi, kuma ya yi bayani akan ɗaiɗaikun najasa ɗin, ya yi bayani akan gurin da ya kamata a yi sallah da tufafin da ya kamata a yi sallah da shi. To yau kuma malam zai mana bayani ne akan kuma alola, saboda damun kun san tsarki kala biyu ne: akwai tsarkin hadafi, akwai tsarkin habafi. To babukan da suka gabata sun mana bayani ne akan tsarkin hadafi, afwan, sun mana bayani akan tsarkin habafi, wato kau da najasa. To yanzu kuma malam zai fara bayani akan tsarkin hadafi, sai ya fara da ƙaramin hadafi, shine alola. Nan gaba kuma kaɗan zai mana bayani akan babban hadafi, shine wanka, kuma zai bayanin yadda ake kau da shi ga ƙaramin da babban gaba ɗaya. Kamar da bayani ya gabata cewa shi alhadathul asghar huwa ma aujaba wudu'an, wal hadathul akbar huwa ma aujaba ghuslan, cewa shi babban kari shine abin da yake wajabta ma sai kayi wanka, zai zo nan gaba insha Allah. Shi kuma ƙaramin kari shine abin da yake wajabta maka yin alola. To alola, malam sai ya fara mana bayani cewa tana da farillai guda bakwai. To amma kafin nan ya kamata mu san cewa alolan nan ta kasu kala-kala, sannan kuma tana da falaloyi masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalan alola a hadisai daban-daban. Daga cikin falalanta shine idan mutum yana alola, to ana kankare masa laifuffukansa ne. Idan ya wanke fiska, za a kankare masa laifuffukan da ya kalla da idansa, hatta wanda ke ƙarƙashin gashinsa. In ya wanke abin da ya shafi hannunsa zuwa asalin idan hannu, za a kankare masa laifuffukansa da ya damka da hannunsa har wanda yake ƙarƙashin farcensa. Haka in ya wanke ƙafafu kafin ya je sallah, sai ga an kankare masa laifuffukansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya asalin faɗi falalan alola kamar mutum ne wanda yake da wani ƙaton dam a ƙofar gidansa, kullum zai yi wanka a wannan dam ɗin sau biyar. To kenan wanda yake wanka sau biyar a dam ɗaya, yana asalin tafiyar da najasan ko dauɗan da ke jikinsa, shin wani dauɗa dai saura a jikinsa? To ma a manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka ne salloli guda biyar suke tafiyar da kurakurai da laifuffuka da dauɗan najasa. Sannan daga cikin falalan alola, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin abin da Allah yake ɗaukaka daraja da su, kuma yake a abin da ya shafi gafata laifuffuka da su, shine yin alola, yin alola da kyau lokacin da zuciya ba ta so, wato lokacin sanyi. To wannan dai yana cikin falalan alola. Saboda haka alola tana da falala mai girma, shi yasa babu abin da aka yi bayani a kansa dalla-dalla cikin ɓangaren tsarki kamar alola. Wasu malamai suka ce me yasa ko menene sababi? Suka ce saboda an yi bayani akan janaba, aka ce wa in kuntum junuban fatahharu, cewa ku tsarkake. Ba yi bayanin yaya za a yi wankan janaba din ba. Amma alola fa, Allah cewa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Aka yi bayani dalla dalla. Me yasa suka ce a zamanin jahiliya ba a san alola ba?
Amma janaba kan an santa. Shi yasa Abu Sufyan radiyallahu anhu kafin ya musulunta, da aka yi yaƙin Badar, ya ce to ya yi alwashin cewa ba zai zuba ruwa a jikinsa saboda kusantan iyali ba har sai ya je ya yaƙi musulmai. Kawai kenan sun san mene? Sun san wankan janaba, amma alola ba santa ba, sai aka yi bayani dalla dalla. Ko da shi ita alola ba keɓantacciyar ibada ba ce na wannan zamani. Alola tana nan tun zamanin magabata, ina nufin annabawan da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun tuna kisoshi, daga ciki akwai kisan sahibu Juraij, wanda lokacin da aka masa abin nan kazafi kan cewa ya yi zina da wata mace ta haihu, to wannan ɗan da ya zo aka kawo wannan ɗan, ta ce ɗan na Juraij ne, sai ya yi alola, ya yi sallah raka'a biyu, sai ya tambaye shi, ce kai yaro, waye ubanka? Sai ce an ra'i ra'il ghanam. To abin da yake muhallu shahid shine wannan bawan Allah ya yi alola. Kenan alola sananniya ce a asalin wato addinai da suke kafin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A malam ya ce fara'idul wudu, farallan alola. To alolan ma akwai na farilla, akwai na sunna, akwai na mandubi, akwai na wanda aka manhiyun anhu, bi ma'ana haram, bai halatta mutum yi shi ba. Wanne ne na farilla? Shine duk wata alolan da ba za ka yi ibada ba sai ka yi wannan alola din. Bi ma'ana duk wata ibadan da aka hana ka yin ta sai ka yi alola, to wannan alolan wajibi ne ka yi ta. Kaman alolan da mutum zai yi in zai yi sallan azahar, ko zai yi sallan la'asar, ko zai yi nafila, ko zai yi ɗawafi. In mun ce karatun Ƙur'ani ba za ka yi ba, ba za ka ɗauki Ƙur'ani ba sai ka yi alola, to shi ma mene? Shi ma sai ka yi alola, wajibi ne ke wannan alolan. An fahimta ko? To amma kuma akwai alolan da shi kuma sunna ne. Alolan da yake shi kuma sunna ne shine alolan da mutum zai yi shi a yayin da yake da janaba. Wannan an sunnanta masa yin haka. An sunnanta mutum ya alola yayin da yake da halin janaba in zai yi bacci, ko kuma yayin da ya kusanci iyalinsa yake so ya sake kusantanta kafin ya yi wanka, to shi ma an sunnanta masa ya alola, amma ba wajibi ba ne ba. A yau kuma alolan da yake shi kuma mandubi ne. Ya ne mandubi? Shine mutum ya yi alola, ya yi sallan azahar, sai kuma ga al'asar ta zo yana da alolar, to ya je ya sake wata alolar saboda ya sallar la'asar da alola sabuwa, to wannan musahabbi ne, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. A kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddau inda kulli salat, kamar yadda Anas ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, ko in ce akhrajahu al-Bukhari. Bukhari ya fito da hadisin cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana alola a kowace sallah. To wannan musahabbi ne, idan mutum yayi sallah ya lokacin sallah ya zo ya sake wata alolan, ko kuma in yayi sallah ayi alola sai yayi sallah, ko zai yi nafila, ko zai yi wani abin da yake alola sharaɗi ne a cikinsa, ya sake wata alolan, wannan musahabbi ne. An fahimci wannan ko? A sa'an nan a almustahada, wacce take jinin abin da shafi ciwo, ba jinin al'ada ba kuma ba jinin biki ba, haka yake zuwa mata jini ba tare da ɗaukewa ba, to ita ma ana so in ta yi alola ta yi sallah, in da ta sake wani sallan ta sake wata sabuwar alolar. An gane ko? To haka dai duk wani abun da alola ba sharaɗi ba ne amma mutum na yi, kamar alolan da mutum zai in zai yi bacci, to wannan musahabbi ne. Haka mutum alolan da mutum zai yi in zai shiga kasuwa, ko kuma alolan da zai yi saboda haɗuwa da wani abun tsoro, to wannan dukkansa musahabi ne. Haka alolan da zaka yi yayin da kake so ka karanta Alkur'ani mai girma a ba tare da ka taɓa shi ba, a bi ma'ana a cikin zuciyarka ko in ce a haddarka, to wannan dukkansa musahabi ne. To amma akwai alolan da aka hana. Wace alola ne aka hana? Shine alolan da mutum ya yi alolar bai je ya yi sallah ko wata ibadan da alola sharaɗi ne a cikinta ba, sai kawai saboda ganin arhar ruwa sai ya tashi ya sake wata alolan kuma, ko ya ƙara wata alolan ba tare da ya yi wata ibada da wancan alolan ba. To wannan alola ce wanda aka hana, saboda a ciki akwai ɓarnar ruwa, a ciki akwai kuma maimaita wankewa sama da uku, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Mana ce fara'idul wudu'i sab'a, Farallan alola dai guda bakwai ne. Malam zai fara da farillai, sa'annan ya zo da sunnoni, sa'annan ya zo da mustahabbai, sa'annan sai ya shiga bayani akan kuma mene abin da yake warware alola, sa'annan sai magana akan wanka. Mun gane wannan ko? Malam ce al'ula an-niyyatu, mutum ya kudurce niyya, ya kulla niyya. Kun ga duk abin da muka faɗa a baya na abin da ya shafi ibadodi na kawar da najasa, na asalin abin da ya shafi bayani akan ayadun najisa, duk ba yi bayani akan niyya ba, saboda shi kawar da najasa ba ya buƙatar niyya. Yanzu da a ce najasa da ta same ka, kawai sai ruwa ya zo ya wanke ta ba tare da ka sani ba, to shikenan ta kau. Amma banda alula, alula dole sai ka mata niyya, domin manzala sallallahu alaihi wasallam cewa yi innamal a'malu binniyati, cewa dukkan ayyuka to ana la'akari ne da niyoyinsu kafin a ba su lada ko a ba su mene ko a ba su laifi. Haka kuma Allah cewa yi ya ayyuhal ladina idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ay idza aradtum al-qiyama ila salah, cewa in kun yi nufin za ku miƙe ku yi sallah, kaga wannan niyya ne. Cewa hiya al-qasdu bil qalbi, shi ma'anan niyya shine mutum ya kudirce a cikin zuciyansa, kudircewa jazima. Ma'anan jazima shine nayi niyan alola, ba wai ka ce kawai nayi niyan alola, in dai ban da alola nayi niyan alola, in kuma ina da alola dai ma nayi niyan alola. In dai mutum akwai wannan taraddudin, to bai yi niyya ba. Niyya ana so niyya gaba gadi ne kawai, gaba ɗaya. Ka ce na yi niyyan alola a zuciyarka, ba wai ka farta da bakinka ba. An fahimta ko? Malam ce fa yanwi bi qalbihi, kai niyya da zuciyarka. Inda gusli wajhihi, mutum yayi niyya da zuciyarsa yayin da zai wanke fiskansa. Faradal wudu'i, cewa wanke fiskan nan na cikin farallan alola. Aw raf al hadathi, ko kuma yayin da zai fara alolan ya yi ƙudurce a zuciyarsa bayan ya ce bismillah, domin malam bai kawo bismillah ba saboda zai zo nan gaba cikin sunnoni. Bayan ya ce bismillah, sai ya ƙudurce yayin da zai fara alolan cewa wannan alolan fa domin ya ɗauki hadafi ne, hadafin da yake hana yin sallah, yake hana duk wata ibadar da ake sharɗanta mata tsarki na alola. Aw istibahata ma kana alhadathu mani'an minhu, ko kuma yayi niyya a cikin zuciyarsa zai halalta abin da hadasi yake hana a yi shi. Daga cikin abin da hadasi yake hana a yi shine sallah. Idan mutum yake yana nan muhdith, to ba zai yi sallah ba. Inna Allah la yaqbalu salata man ahdatha hatta yatawadda, domin Allah subhanahu wataala baya karɓan sallan wanda yayi hadafi, yayi kari, sai yayi alwala. To wannan niyya a lallai tana cikin wajiban alwala, dole sai mutum ya zo da ita. Kuma tana bambance tsakanin wanda ya wanke gaɓoɓinsa saboda jin sanyi a jika da wanda ya wanke gaɓoɓinsa saboda yin alola da kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malaci athaniya, cewa farilla ta biyu shine guslu jami'il wajhi, cewa wanke dukkan fiska. Aka ce farilla shine abinda idan mutum ya yi shi da a bashi ɗumbin lada, amma idan mutum ya bar shi kuwa to za a bashi ɗumbin laifi ko a ɗumbin uquba ko azaba daga Allah. Bai mana za a kama shi da laifi ko zai cancanci a kama shi da laifi, saboda Allah in ya ga dama zai iya yafe masa, amma dai ya cancanci laifi ɗin. To dole ne mutum ya wanke fiska, kamar da ya zo cikin in ka ga dama ko wanke fiskan nan, kana da daman ka wanke da hannu ɗaya haka, da hannu ɗaya, kana da daman ka wanke da hannu ɗaya, saboda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Zaid fi sifati salatil wudu', fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa yake thumma adkhala yadahu fa ghasala wajahu thalathan. Sannan manzalla ko kuma sa'an nan da yake nuna musu alolan annabi, sai ya sanya hannunsa a cikin kokon, hannu ɗaya kenan, sai ya ibo sai ya wanke fiskansa da hannu ɗaya ɗin nan. Wannan hadisi Bukhari ya fito da shi. Ko kuma ka sa hannu biyu gaba ɗaya ka wanke, ka fara daga saman goshinka haka ka wanke gaba ɗaya. Wato in ka ibo ruwan, abin da ake so shine ka sa daga saman goshinka, daga farkon mabugan gashinka, sai ka yi ƙasa da shi. Kamar da zo cikin hadisin Abdullahi Abbas, ga wanda yake ganin cewa dai da hannu biyu, to dai sunna ta zo da shi, ga hadisin hannu biyu nan. A cikin sifan alolan annabi ya ce thumma akhadha gharfatan min ma'in faja'ala biha hakaza, hannu biyu kenan ko? Yawa, hakaza Yawa yake cewa fa'adafaha ila yadihi al-ukhra fa ghasala bihima wajhahu. Idan ibo sai ya hada da hannunsa gaba ɗaya, sai ya wanke fiskarsa gaba ɗaya daga sama har zuwa ƙasa. Wannan hadisi shi ma Bukhari ya fito da shi da kwatankwacin sa. Akwai hadisin Ali radiyallahu anhu wanda yake gurin Imam Abi Dawud, shi ma da wannan sifa din. To saboda haka kenan an ka ga dama ka wanke fiskanka da hannu ɗaya ko ka wanke fiskarka da hannu biyu, to duk dai akwai sunna akan haka. To kaman mai tambaya tambaya daga ina fiska ke farawa, ya ce wa hadduhu tulan, ya ce farkon wato asalin tsawon kai a tsawon fiska, farkon tsawon fiska min manabihi sha'arin ra'asi, yana farawa ne daga farkon inda gashi ke ɓuɓɓugowa yake fitowa, al-mu'tad, wanda yake an saba da shi, bi ma'ana wanda yake sananne ba wanda yake bako ba. Ma'anan sananne shine duk wani mutum gashinsa yana ɓuɓɓugowa ne daga farkon goshinsa, amma akwai mutumin da shi kuma yakan fara daga tsakiyan kansa, to wannan ba da shi ake ba. Ko kuma wanda gashinsa yake rufe goshinsa, shi ma ba da shi ake ba. Da wa ake yi? Ana yi da wanda gashinsa yake daidai wa daida bisa ga yadda Allah halicci ɗan adam, wato bai zo masa bisa ga saɓani ba. To wannan zai fara shafan ko zai fara wanke fiskansa ne daga inda gashinsa ya fara, ila akhirin dhaqni, har zuwa ƙarshen haɓa, ila akhirin dhiqin, har zuwa ƙarshen haɓa. To wannan tsawon kai kenan daga farkon mabubbugan gashi har zuwa ƙarshen haɓa ga wanda baya da gemu kenan. Wanda yake da gemu kuma shi kuma har zuwa ƙarshen gemunsa. Idan gemun wanda yake mai tsawo ne ko mai kauri ne, to abin da ake so shine ka wanke shi gaba ɗaya haka. Amma in ya zama cewa gemun wanda yake ana iya ganin fatansa ƙarƙashin tsakanin gashi da gashi, to wannan shi kuma tsefe shi ake, a tsefe shi kiza. An fahimta ko? Wa ardan, amma kuma faɗin fiska ma bainal udhnaini, tun daga wannan kunne har zuwa wannan kunne. Ga wanda yake da gemu, wasu na ganin har zuwa gemu, amma dai abin da yafi wanda shine Malikiya suka rajjaha shine da kunne da kunne ne, da kunne da kunne ne, cewa daga faɗin kunne har zuwa faɗin kunne. Haka ake so ka sa ruwa daga saman goshinka sai ka tafiyar da shi. Wa yatafaqqadu fi ghaslihi asarira jabhatihi, idan mutum yana wanke fiskansa to ana so ya bibiyi tattaran goshinsa. Ka san wani yana da tattaran goshi, to idan bai bibiye shi ba ruwa ba zai shiga ba. To ana so ka bi wannan tattaran goshin ka danna ka cuɗa da kyau. Wa hiya takamishu allati takunu fil jabhati wa zahira shafatain, yawa shine asalin tattaran nan da take kasancewa bisa ga goshi. Sannan wa zahira shafatain, mutum ya bibiyi bayan labbansa ta nan ƙasa ɗin nan ka wanke da kyau bayan labba, sama da ƙasansu ta baya, ba ta ciki ba, ta cikin ai baki kenan. An fahimta ko? Sai yake cewa a wa ma bainal mankhiraini, sa'annan mutum ya bibiyi abin da ke tsakanin almankhiraini ko almankharaini, cewa abin da ke tsakanin me yake da suna a ramin hanci, ramin hanci mutum ya bibiye shi shi ma hatta irin nan gurin mutum ya bibiye shi, saboda ya zama cewa a duk ya wanke fiskansa. Saboda alwajhu huwa ma yumkinu almuwajahatu bihi, duk abin da zaka iya fiskantan mutane da shi to ana kiransa fiska. Duk abin da in ka fiskanto shi ake gani, to wannan sunan shi fiska. Mun gane ko? Mana cewa yajibu takhlilu sha'ril lihya al-khafifa, ya zama wajibi mutum ya tsatsefe a gashin gemunsa wanda take mai sauƙi, wacce ake iya ganin fatan jikinsa ta ƙarƙashin ko ta tsakanin wato gashin gemu. A wasu ma tala min al-lihya al-kathifa, amma idan gemunka mai kauri ce, to abin da ake so shine asalin ka wanke ta a tare da fiskanka, saboda ita ce ake gani, ba asalin mene ba fatan fiska din ba. Ina fata mun gane wannan. Abin da yake akwai kawai shine faɗin Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Da Allah ce faghsilu wujuhakum ɗin nan, To me yaya za mu yi imtithalin wannan? Shine malami ya mana bayani. Duk wani abin da ake iya ganin sa yayin da ka fiskanto mutum, to ya shiga cikin fiska, to ya zama wajibi a wanke shi gaba ɗayansa. Mun gane wannan ko? To sai farilla ta biyu. Malaci athalitha, farilla ta biyu, farilla ta uku, ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini, cewa mutum ya wanke hannayensa guda biyu har zuwa idan hannu, ko kuma tare da idan hannu, yawa, ko ka ce tare da gwiwan hannu, wato damtsan nan duk a wanke shi har zuwa farkon damtse. Bi ma'ana nan tsintsiyan hannu ana so a wanke ta, tsintsiyan hannu ga ta nan, ana so mutum ya wanke ta har zuwa farkon damtsansa. An gane ko? Wa yajibu takhlilu asabi'ihima, kuma yayin da mutum yake wanke tsintsiyan damtsansa, to ya zama wajibi kuma ya tsitsefe yatsun hannunsa, saboda hadisin Laqit bin Sabira, manzala sallallahu alaihi wasallam yake koya masa Allah, sai ce idza tawadda'ta fa khallil bayna al-asabi, cewa idan zaka yi alwala to lalle kar ka manta da tsefe yatsun hannu. Wani hadisin kuma yana cewa idan ma mutum ya kasance baya tsefewa, idan mutum ya kasance baya tsefe abin da ya shafi mene, abin da ya shafi yatsun hannunsa, to lalle ranar kiyama za a tsefe masa a cikin wuta. Kaga wannan hadisi in dai hadisi ne ingantacce, to lalle kaga akwai mene, lalle akwai wa'idi a cikinsa, wanda kuma hadisin Daraqutni ya fito da shi. To saboda haka kenan lalle mu kiyaye. Ya daga cikin abin da aka tambayi Imam Malik, ya ce ba sunna ba ne, amma daga baya ɗalibinsa Abdullahi bin Wahab ya ce masa lallai hadisin nan fa ya tabbata daga wani dan wani dan wani har zuwa kan annabi. Ya ji kuma duk mazajen hadisin wato gwaraza ne, fiqat ne. Sai ya ce lallai a je a tattaro masa mutanen da ya faɗa musu jiya. Ya zai ce to ku zo, abin da na ce muku jiyan nan ba sunna ba ne, yau fa sunna ne, ga hadisi nan gangariya. Saboda kenan tsefe yatsun hannu ya zama wajibi, ko mutum ya bibi bayan hannunsa duk ya cuɗe sosai, ya kuma bi yatsansa ya barajim nan wajen a hannunsa ɗin nan, don mutum ya bi cuccuɗe shi yadda yake alola, duk yana cikin wajibai. Domin Allah ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai ce ilal marafiq. Shi da aka fara wankewan tun daga nan ɗan yatsunka zaka fara wankewa har zuwa almarafiq. Haka ma shi ma hannun dama da aka fara tun daga ɗan yatsunka da aka fara wanke su har zuwa ilal mirfaq. Ba daidai ba ne mutum ya alola ya fara daga nan, daga idan hannu, ba daidai ba ne. Abin da ke daidai shine ka fara daga ina? Ka fara daga abin da ya shafi a yatsunka har zuwa ka kai shi zuwa abin da ya shafi a idan a gwiwan hannunka. Ina fata mun gane wannan. A hadisai sun zo da yawa akan wannan, amma ba kowace matsala muke kawo mata dalili ba. Wa dalilan wato fadallan alwala dukansu kusan ijma'i ne, ba wanda ba ijma'i ba, in banda waɗansu ɗan gurare kawai. Misali kamar a ce to in ka zo wanke hannun, shin za ka wanke hadda gwiwan hannun ne ko kuma a'a za ka wanke iya gwiwan hannun? Wai za ka wanke hadda mirfaq ɗin ko kuma ba za ka wanke hadda mirfaq ba? To shine suka ɗan yi saɓani. Jumhurin malamai sun tafi cewa duk da mirfaq za ka wanke, saboda Allah cewa yi wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Kaga ila a nan gurin ma'a, cewa kar ku ci dukiyan marayu tare da dukiyanku. Man ansari ila Allah, qala al nahnu ansarullah. Nahnu man ansari ila Allah ay ma'a Allah, ko ba haka ba? Wane ne zai taimake ni? Taimakon nan kuma ya kasance wato zuwa ga hanyar Allah, bi mana tare da Allah. Sai suka ce mu ne ansarullah. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ila ba'd. Yawa inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa li na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa azani fil khitab qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji ay ma'a ni'aji. Saboda haka ila tana zuwa da ma'anan ma'a a gurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. To haka a nan ma ma'ananta faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi ay ma'al marafiqi. Kenan idan ka zo wankewa za ka wanke har zuwa farkon damtsanka, ka wuce idan hannu din. Wannan shine abin da annabi ya koya a hadisin Abu Huraira da ya zo yake ce bari muka alola irin yadda na ga annabi ke alola. Da ya zo wanke hannunsa sai ya wanke har sai da ya fara wanke farkon damtsansa. To haka ake so ka wuce mene? Ka wuce idan hannu din, ba wai ka tsaya akan idan hannu, akan gwiwan hannun ba. Ana fata mun gane wannan. Arrabi'a mashu jami'ar ra'asi, ana so mutum ya shafi dukkan kansa.
Wasu in sun zo alola sai ga wani shafan kan ma ya shafi ɗan goshinsa haka. Wannan bai dace ba, bai dace ba. Abin da ya dace shine mashu jami'ar ra'asi, saboda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Zaid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake alola ya ce bada bi muqaddami ra'asihi hatta dhahaba bihima ila qafahu ثم ردهما إلى المكان الذي بدأ منه فقال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. Cewa sai ya fara tun daga farkon maɓuɓɓugan gashi da hannunsa guda biyu, yawa biyadaihi, da hannunsa guda biyu har sai da ya kai farkon mene, har sai da ya kai ƙarshen ƙeyansa, sannan sai ya sake dawo da su. Aqbala bihima wa adbara. An gane wannan shine shafan kai wanda Allah subhanahu wataala ya ce ayi, mazala kuma ya nuna da aikinsa. An gane ko? Wa kullu fi'lin lin nabiyyi jurrida an amlihi fa ghayru wajibin bada wa in yakun mubayyinan lil amri fal hukmu fihi hukmu dhaka al amri. Idan Allah ya ce ayi kaza, ya ba da umarni, sai manzo Allah yayi a aikace, to wannan aikin san wajibi ne, wajibi ne mutum yayi. Saboda haka abin da yake wajibi a gurin Malikiya da wasu daga cikin malamai, lallai abin da yake wajibi shine ka wanke, ka shafa kanka gaba ɗaya da hannunka guda biyu tun daga goshinka har zuwa ƙiyarka, sannan ka da wanda yake da gashi kuma, ko mace mai gashi da yawa, ita kuma za ta kai har zuwa ƙarshen gashinta, sai ta asalin dunkule shi gaba ɗaya, sai ta dawo da hannunta. Ina fata mun gane wannan. Sai ke cewa wa awwaluhu, farkon kai, min mabda'il wajhi, shine daga inda fiska ke farawa, daga gurin ake farawa. Wa akhiruhu muntahal junjuma, amma ƙarshen kai shine ƙarshen ƙeya, inda ƙeya ta ƙare nan ne mutum zai shafa din. Mallan cewa man tawadda'a, wanda ya alola, thumma qallama adhafirahu, sa'annan ya yanke farcensa. Nan ba yana maganin hukuncin yanke farce ko hukuncin yanke gemu ba, a duk ba shi yake bayani ba. Yana bayani ne akan idan hakan mutum yayi to menene hukuncinsa, idan mutum ya hakan me hukuncinsa, alolansa ta kare ko bata kare ba, kawai shi abin da ke dubawa kenan. Amma an ce za a yi bayani akan hukuncin yanke farce, shi kuma yana cikin abin da shafi sunanin fitra, zai zo nan gaba. Maganin kuma aske gemu, shi kuma hukuncinsa shi ma daban. Malaman Malikiya sun tafi cewa haramun ne aske gemu. Ina fata mun gane wannan. Malace wa man tawadda'a, wanda yayi alola, thumma qallama adhafirahu, sa'annan ya yanke farce, aw halaqa ra'sahu, ko kuma ya aske gashin kansa, fa innahu la yu'idu ghasla mawdi'i at-taqlim, to wannan ba zai maimaita wannan wankewa din ba, saboda sahabbai haka na faruwa da su, su je su yi aski bayan sun yi alola, ko su je su yi kamar yadda yake faruwa a mene, a umra ko aikin haji, mutum zai zo tawaful ifada ya je ya aski ɗin nan bayan ya alola, kuma ya je tawafi da wannan mene, da wannan alola din. Saboda haka kenan mutum ya yi alola ya yi aski, to ba sai ya sake wata alola ba, sai ya je ibadansa kawai. Haka in mutum ya alola ya aske, a ya yanke farce, shi ma ba sai ya sake ba. Wala mashar ra'si, mutum ba zai sake sabon shafan kai ba. Wa ikhtulifa idha halaqa lihiyatahu, amma mazhabi yayi saɓani idan mutum yayi alola sai ya aske gemu. Faƙila, a wata magana suka ce yu'idu ghasla mawdi'iha, dole dole sai ya je ya sake wanke gurin da ya aske gemun nan, saboda ya aikata haramun. Wanda ya aikata haramun kuma bai kamata a bashi wani rangwami ko a kula da shi ba. To wannan magana kun ga tafi ƙarfi. Saboda haka wanda ya aske gemu bayan ya aikata haramun, to sai ya je ya sake wanke wannan gurin kafin ya yi mene, kafin ya yi mene, kafin ya yi sallah. Wa qila la yu'id, amma a magana ta biyu kuma suka ce ba zai sake ba. Wannan maganan cewa la yu'id, suka ce ba zai sake ba, sun yi istishabin ta kenan da maganan da ke cewa wanda ya aske farce, ya yanke farce ko ya aske gashin kansa. To wannan shine magana akan shafan kai. Malace alkhamisa, farilla ta biyar shine gusulur rijlain, mutum ya wanke kafafunsa guda biyu ma'al ka'abaini, tare da abin da shafi idan sawu. Wa humal azamani, su ne waɗansu ƙasusuwa guda biyu Annati'ani, waɗanda suka bulluko, fi tarafai saƙaini, a gefen ƙori, a gefen ƙori. Wa nudiba takhlilu asabi'ihima, amma an so idan mutum yana alola ya tsitsefe 'yan yatsun kafansa, wanda a can an ce wajibi, cewa wajibi ne idan za ka yi alola ka tsefe yatsun hannunka, saboda su yatsun hannu suna wawware, ba su da wahala, babu mashakka, babu haraj wajen tsitsefe su. Amma na kafa sai aka ce musahabi ne, suka ce saboda su kuma suna harhaɗe, wajen tsefe su akwai mashakka, shi yasa sai aka ɗauke wannan mashakka ɗin. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cewa a hadisin Mustawrad bin Shaddad cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya alwala ya kasance yukhallilu asabi'a rijlaihi bi khinsarihi, yana asalin tsitsefe yatsun kafansa da 'yar ƙurarsa. Wannan 'yar yatsa ana kiranta 'yar ƙuri, to sai ya sa yana tsitsefewa. Aka ce idan kafar dama ce, to ana so ka fara daga dama ka yi haguna, biyu daga babban yatsa zuwa ƙaramar yatsa. Idan kafan haguna ce, to abin da shafi daga babban yatsa zuwa ƙaramar yatsa. Amma idan kafan haguna ce, sai ka fara daga 'yar ƙuri zuwa babban yatsa, ka yi dama dama kenan, saboda manzon sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana damaitawa. An fahimta ko? To saboda haka kenan wannan a nan gurin musahabi ne, a can kuma wajibi ne tsefe yan yatsu. Sai dai kuma duka hadisin da aka kafa da shi guda ɗaya ne, amma me yasa aka bambanta shine abin da na faɗa muku. As-sadisa, a wato farilla ta shida shine addalku, cuccuɗawa. Wa huwa imrarul yadi, shine mutum ya tafiyar da hannunsa alal udwi, bisa ga gaba, ma'al ma'i, tare da zuba ruwa din. Wala yushtaratu muqaranatuhu, amma malin ya ce ba dole ne yayin da kake zuba ruwan wai sai ka sa hannu ka cuɗe ba. Ta yiwu ka zuba ruwan, bayan ka game dukkan gudun, sai ka bi kuma daga baya kana cuccuɗewa. Wannan duk yayi shi ma. Mun gane wannan ko? To saboda haka a wannan shine ake kiransa abin da ya shafi cuccuɗawa. Ake cuccuɗawa saboda me yasa? Maganan wankewa ɗin nan ya game cuccuɗawa, domin a Larabci ya ce al-ghaslu, an gane ko? Ba annadhu ba. Annadhu shine ka zuba ruwan ba tare da ka ne ka cuɗa ba, amma al-ghaslu kuma shine ka zuba kana cuɗewa, domin Allah ce faghsilu wujuhakum. An fahimta ko? Da kuma hadisin Abdullahi bin Zaid wanda aka zo wa wanzala da sulusai muddin, bi ma'ana ɗaya 2/3 na muddi. Fatawadda, sai ya alwala da shi, faja'ala yadluku dhira'aihi, sai ya fara wanke mene? Sai ya fara yana wanke, yadluku bi ma'ana yana cuɗe, yana wanke, yana cuɗe, dhira'aihi bi ma'ana abin da shafi sandan hannunsa, ko kace asalin damatsunsa. To wannan sai yake nuna cewa cuccuɗa wannan fa wajibi ne, saboda wankewa ba zai cika ba sai da shi, to ya zama wajibi sai an yi shi. Wala timul wajibu illa bi fa wajib. As-sabi'a, farilla ta bakwai ta ƙarshe, almuwalatu, wato shine jerantawa, ko ka ce alfau.